Kada ki bari ƙawaye su dinga kawo miki gulmace-gulmace akan mijinki. Kai kuma miji ka zama uba, tunda ka ɗauko yarinya daga gidansu ka kawo ta gidanka.
Magana.
Sunana Ambassador Kabir Abubakar Ɗanladi, ni ne Marafan Gonin Gora, walin gundumar Tudun Wada Kaduna, sarkin yaƙin Sabon Garin Ikara, Ciroman KKB, kuma Durbin Nasarawa Kaduna, uba ne a ƙungiyoyi na matasa da dama a jihar Kaduna.
To ranka daɗe, a matsayinka na uba a cikin al'umma, za mu iya cewa wannan yanayi yanayi ne da ake ta gudanar da shagulgula na bukukuwa nan da can. Wace irin shawara za ka ba waɗannan ma'aurata a matsayinsu na sabon shiga, za mu iya cewa, a wannan fage na ibada?
To alhamdulillah, a gaskiya na ji daɗin wannan tambaya da kuma shawara da kace na ba da, saboda ga yadda na lura da nan jihar Kaduna, Kano, sauran gurare, Abuja da sauransu, an yi ta auratayya. Masallatan, duk masallatan da kaje za ga an yi aure fiye da 20 sama. Wannan abu ne mai kyau, kasancewa Allah ya kama waɗannan 'yan mata mazaje, tunda ana ta ganin cewa wahalhalu sun yawa, ba a auratayya, samari ba su da halin yin aure, ga 'yan mata sun yawa. Wannan abu ne mai kyau na ganin cewa da yawan 'yan matanmu sun samu mazajen aure. Shawara ɗaya da za mu ba su shine, shi aure dama haƙuri ne. Abin da ake na soyayya a waje, in an shiga gida ba shi za a gani ba. Ke da aka aura, ki san cewa da abin da kuke soyayya da kuke a waje, in fa kika shiga wataƙila ma ba ke kaɗai ba ce, kina da kishiyoyi, to za ki gane cewa yanzu kin zo ne zaman ibada ba zaman ƙarya ba. Duk abin da Allah ya hore wa mijinki ya kawo miki, in dai bai saɓa ma shari'a ba, ki yi amfani da shi domin ku zauna lafiya. Haƙuri shine babban abin da ya kamata maza wanda suka yi aure da matan da aka aura su dinga yi. Kada ki bari mutanen waje, ƙawaye, su dinga kawo miki gulmace-gulmace akan mijinki. Kai kuma miji ka zama uba, tunda ka ɗauko yarinya daga gidansu ka kawo ta gidanka, kuma ka tabbata ko kuma ka ji abin da aka zo aka faɗa a lokacin da ake gudanar da wannan ɗaura aure, irin jawabai da malamai suka yi da kuma irin abin da ake faɗa idan aka zo aure, daga biyan sadaki da duk abin da ya wajaba a kanka a matsayinka namiji, ka ɗauki ɗawainiyan komai da komai da ka ji an faɗa a wannan lokaci na gudanar da wannan aure, ka zauna lafiya da matarka. Kuma kai ma kada ka ji irin gulmace-gulmace da mutane suke faɗa, abokananka da sauransu. A zauna lafiya. Kuma muna taya dukkan amare da angwaye da suka angwance a wannan lokaci.